Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 27. Tsaye ya tashi, shi ma yana jin zafin yadda take masa magana sosai a ran shi. But haka nan dai kawai ya daure. Abin da ya sa ransa ke ɓaci bai wuci ganin Abdul ɗin nan da ya kafe su da idanu yana kallon su ba. Shi kuma ba zai taɓa yarda ba ne ba ta yarfa su a gaban shi. Shiru ya kawai yana kallon ta ba tare da ya iya cewa komai ba. Abdul ne ya miƙe tsaye tare da dafa kafaɗin Ziyad ɗin ya ce, "Look bro, ban san ko menene alaƙar da ke tsakanin ku ba. But the best thing you can do shine ka rabu da ita. Since hakan take da buƙatar. You can't just keep forcing a girl that does not like you. I can clearly see that you have feelings for her, but I'm sorry to say you are late." "No, I'm not late, but maybe you are," ya faɗa yana kuma cire hannun Abdul ɗin daga kafaɗar shi. Kafin ya ce, "Do you really think she like you? No, she is just pretending to be in love with you. But the one who she truly loves is me," ya faɗa yana juyawa ya kalli Dina ɗin da idanunta da ke ƙasa ta harɗa hannayenta a ƙirji. Ɗagowa ta tana kallon sa cike da kuma mamakin abin da yake faɗa. What are you saying?" Ta faɗa cikin ida ta faɗa idanunta a kansa. Murmushi ya tare da sarƙe hannayensa cikin aljihu yana ƙarasuwa gabanta. Ya ce, "It's not true? It's not that true you like me, don't you?" Shiru ce tana kallon sa kafin ta ce, "No, I don't like you, but an babu abin da zai sa na so mutum kamar ka. Ko da kuwa kai ne ɗaya namiji da ya saura a cikin duniya." Kallon ta ido cikin ido ya ce, "You are lying." "I'm not lying, gaskiya nake faɗa maka. Baka kai matsayin da zan yi maka ƙarya ba. Idan ma kana tunanin ina son ka ne yasa kullum kake bibiya ta, then you are wrong. Saboda I'm in love with someone else. And you know what? Yana da halaye masu kyau, sannan kuma ya tara dukkanin qualities ɗin da ake nema a wurin miji na gari. Unlike you da baka san ko ɗaya daga cikin abubuwan nan ba, wanda baka da aiki sai kula matan banza, sannan kuma ka yi dukkanin abin da kake so da su. Kana tunanin ni irin matan nan ne da har zaka dinga bibiya ta don kawai ka samu damar shawo kaina ka kuma yaudare ni da kalamanka? Ka cika mummunar manufarka a kaina kuma." Kai ta girgiza tana kallon sa kafin kuma ta ci gaba da faɗin, "Ba za ka taɓa samun hakan ba. Idan kana tunanin kuɗinka da ma kuma kyawunka za su ruɗe ni, then you are mistake, don ni ba su ne a gabana ba. Samun miji na gari wanda ya san darajar mace yake kuma girmama ta tare da sauke dukkanin haƙoƙi da ya rataya a kansa, irinsa nake fiɗa, kuma alhamdulillah na riga na samu. Ba irin ka mai tara matan banza ba kana lalata musu rayuwa ba. Ni Abdul shine zaɓi na, kuma shi nake so, kuma shi zan aura, ba kai ba. Ban taɓa son ka ba kuma ba zan taɓa son naka ba. Idan ma kana tunanin ina da interest a kanka ne, gara kai gaggawar farkawa, domin kuwa mafarki kake yi. Ni ba zan taɓa zama taka ba. Keep that at the back of your mind. I will never be yours, never ever." Ta ƙara shi hawaye na gangaro mata idanunta cikin nasa. Sosai da sosai maganganun nata suka yi mugun tasiri wa zuciyarsa dama kuma da ma kuma gangar jikinsa. Da ƙyar ya iya motsa ƙyar 'yan yatsansa tare da wiping ɗin fuskarsa. Sosai jikinsa ya yi matuƙar sanyi da maganganun da take faɗa masa. He can't believe ganinsa da Surayya ne ya sanya ta ɗauke shi mutumin banza kuma take masa wannan kallon. He can't believe Dina za ta iya buɗar baki ta iya faɗa masa maganganu haka. Sosai ya ji dukkanin wani kuzarin da ke tattare da shi ya gudu. He was turning sosai kalamanta suka yi matuƙar shigarsa. He was heartbroken for loving the wrong person cikin shekaru 10 na rayuwarsa. He loves Dina, but yau guda ta yi turning ɗin shi down. Ta yi refusing nasa tun kafin ma ya bayyana mata abin da yake ji game da ita. Sosai da sosai yake jin zafin hakan a cikin ransa. "Get out of my house, sannan kuma kada ka sake dawowa. Ya kamata ka fita daga cikin rayuwarmu dukkaninmu. Haka nan ya isa haka, don kuwa hakan ba zai saka same ni ba, don kuwa hakan ba zai saka same ni ba." Ya jiyo ta tana faɗan hakan, sai ya girgiza kai cike da dauriyar abin da yake ji a ransa ya ce, "You will not easily get me out of your life. And maganar bibiyar ki kuma yanzu na fara. Shi ko da kuwa hakan na nufin zan rasa dukkanin wani abin da na mallaka ne." Kafin kuma ya murmushi a fili ya ce, "Oh, come on girl, ban furta cewa ina son ki ba tukunna. Why dan kika ɗau abin da zafi haka?
Ko kin taba ji a bakin wani cewa ni Ziyad ina son ki ne? Well then, forget. Dama abin da ya kawo ni wurin ki shine na zo ne wa mama naki sallama ne, wa mom naki sallama ne akan I will be going back tomorrow and just to check on how you are doing, nothing else. So relax, please, ya faɗa yana kallon ta. Juyawa ga Abdul ɗin da ya zama ɗan kallo ya ce, "And you, I just hope dukkanin abin da ta faɗa a kanka turns out to be the truth, saboda you does not seem innocent." Ganin Abdul ɗin ya haɗe fuska ne ya sanya shi murmushi ya ce, "Relax, man. Just don't try to break her heart. Idan kuwa ka yi hakan ne, then I will make sure you regret it, okay?" Ya ƙara shi yana bubbuga kafaɗa Abdul ɗin. Murmushi Abdul ɗin ya ce, "I will not break her heart. She deserves a pure relationship. Idan ma kana tunanin hakan zai faru ne, to then." Cike da basarwa Ziyad ɗin ya juya ga Dina ɗin yana ignoring maganar Abdul ɗin. Don kuwa ba ƙaramin haushi ma yake bashi ba. Ko kaɗan gayan bai yi masa ba, but ya rasa ma miye Dina ɗin ta gani tattare da shi haka har take ikirarin wai shi take so. Kafin ya ce, "Is your mom home?" Kai ta girgiza masa alamun a'a. Na ya ce, "Okay then, let me. Ya jikinki?" "I'm okay," ta faɗa cikin sanyi tana kau da kanta. Kai ya jinjina ya ce, "Good. Right then, I will take my leave. Ki gaida mom naki idan ta dawo." Kallon sa te kafin kuma ya wuce, trying so hard ganin yayi controlling abinda yake ji a cikin zuciyarsa. Ƙara sa wurin motar sai ya buɗe ta ya shiga. Mai gadi na buɗe masa gate ya bar cikin gidan da mugun gudunsa kamar zai tashi sama. Bai ko kula mai gadin da ke ta faman ɗaga masa hannu yana kuma washe masa haƙora ba. Sosai Dina ta ji jikinta ya yi sanyi. A haka ta sallami Abdul ɗin, shi ma ya tafi, don kuwa ba ta tunanin za ta iya ci gaba da hira da shi a hakan. Juye-juye kawai take yi akan gadonta, ta ma rasa me yake mata daɗi. Sosai take jin ba daɗi tare da jin haushin kanta kan maganar da ta yi masa a ɗazu. Haka ma ɓangaren Ziyad, he was broken heart. He was heartbroken. Bai iya runtsawa cikin daren ba saboda jin Dina ɗin ba shi take so ba, sai wani daban. The next day ya bar garin Sokoto zuwa Kano. "Zidan, wait," ta faɗa tana kuma shan gabansa. Niyyar wucewa yake yi ta riko hannun nasu ta ce, "Ka faɗa min maganar da kuka yi da Daddy yau." Tsayawa yana janye hannunta cikin nasa. Shiru ya kafin kuma daga bisani ya ce, "I can't refuse your dad saboda I respect him. Sannan ina jin sani kamar mahaifina, ba zan iya ja da abin da ya faɗa ba. Ya yi man abin da ko uban da ya haife ni ne ya gaza yi mini ma. Why do you think cewa zan iya buɗe bakina na ce masa ba na son auren ki, Kairat?" Murmushi mai nuna tsantsar farin cikin da take ciki ta yi ta ce, "Wow, so that means we are really getting engaged within the next 4 months, 4 days. What a good news." Raba ta ya wuce kafin kuma ta saurin mara masa baya tana rungumo hannunsa ta ce, "Don't you think we should go out for a romantic date since we are getting engaged soon?" Ta faɗa tana kallonsa. "No, I'm not going." "Well, you have to, ko da kuwa ba ka son hakan ba. Ko da kuwa ba dan kana son hakan ba. Zan koma ciki yanzu sannan na sanar da Daddy cewa tunda muke da kai baka taba nuna min kulawa ta musamman ba. Idan ya tunkare ka da hakan, kai kuma ba za ka iya yi masa ƙarya ba. Dole ne ka faɗa masa abin da ke faruwa. Daga nan kuma kaga dole ne dukkanin wani kimar ka da yake gani ya zube saboda ka kasa kula da ƴa ɗaya tal da ya haifa, bayan kuma irin halaccin da ya maka ya fito da kai daga cikin ƙangin wuya." Shiru Zidan ya yana kuma jinjina makirci irin na Kairat. Bai kula ta ba, yayi gaba inda kuma ta mara masa baya. Mota ya buɗe ya shiga, ita ma ta shige. Zuciyarta cike da tsantsan farin ciki saboda za ta mallaki irin mijin da ta daɗe kuma take mafarki tare da burin aure. Zidan ya haɗu ne ko ta ina ma, babu abin da ya fi ɗauke mata hankali game da shi face sexy body ɗinsa. In fact, komi game da shi abin sha'awa ne da ma kuma burgewa. Shi yasa ya take mutuwar ƙaunarsa, take kuma mutuwar kishinsa, tare kuma da toshe duk wata hanyar da za ta bi don haɗuwarsa da wata mace. Ko da ta koma US karatu, hankalinta yana kan Zidan, yayin da kuma zuciyarta ke cike da mugun kishinsa. Don kuwa ta san yana can 'yan mata kowace yana kawo tata harin nata. Ita kanta ta san idan ta mallaki Zidan ɗin, to tabbas ta gama cirar tuta ne a cikin ƙawayen nata da ma kuma dukkan abokanta. Dole ne su bata award ɗin mallakar wannan santileren saurayin.
Duk tana tunanin nan ne cikin murmushi saboda burin tana dab da cikawa. Idanunta ne suka faɗa kan wani ɗan ƙaramin gift da aka yi wrapping ɗinsa. Hannu ta kai ta ɗauka, tana kuma jujjuya shi, tana kuma kallo, kafin kuma ta yaga ledar gift ɗin, ta ciro kwalin tare da buɗe shi. "Is that for me?" Ta faɗa tana kuma kallonsa. Ajiyar banza da ita ba tare da ko ya kalle ta ba, ya mayar da idanunsa akan tukin da yake yi. Murmushi ta ce, "I'm definitely sure nawa ne. Ka saya ne don kai mani gift ɗin shi a engagement ɗinmu. I'm sure nawa ne saboda it is diamond and the design is so beautiful. Kai ne ka zana shi aka yi maka irinsa?" Da ƙarfi ya danna parking ɗin motar, zuciyarsa yana ta farfasa. Hannu ya sanya ya warce bracelet ɗin a hannunta, yana kuma mai da shi cikin kwalinsa tare da ajiyewa a gabansa. Da kallo ta bisa cike da jin haushin abin da ya mata, ta ce, "How dare you?" Shiru ya kafin ya ce, "Get out of my car." Murmushi ta ce, "Your car, ko kuma motar da daddy na ya yi maka hanyar samun kuɗin sayanta?" Juyowa ya kalle ta kafin ya saki murmushin kan leɓensa ya ce, "Your dad? Yes, dad ɗinki, eh, yes, dad ɗinki ne ya min hanyar samun aiki, but don't forget cewa da gumina ne aiki na samu kuɗin da ko dad ɗin naki bai mallaki irinsu ba. You know what? Ina ɗaga miki kafa ne fa saboda dad da kuma mom naki da suka kasance mutanen kirki. Ba na so na yi abin da zai kuma ɓata musu rai ne, but tun da kin ce ba za ki gyara halayenki ba, then there is no way da zan dinga haɗawa inuwa ɗaya da ke. And this diamond bracelet here, not even your family can afford it, so there is no way da zan barki ki sanya shi saboda it is not made for you. It is for someone so very special and dear to me. So now get the hell out of my car," ya faɗa yana kallonta cikin tsukewar fuska. Sosai ta sha jinin jikinta da yadda kuma ya mata magana kuma yake kallonta, sai dai ta yi ƙarfin hali ta ce, "Someone so dear and special to you? Who the hell is she?" Ta faɗa cikin rawan murya, alamun ranta ya yi mugun ɓaci, zuciyarta tana ta tafarfasa. Scoffing ya tare da kuma mai da duban sakan box ɗin ya ce, "Knowing who she is will not do any good. Out of my car now," ya faɗa yana kuma juya kalle ta. "I'm not going out. Babu inda zan je har sai ka faɗa min wace ce ita. You can't love someone idan ba ni ba. No one deserves to be loved by you except me, okay? I'm not going out until you tell me who she is," ta faɗa idanunta tana kawo hawaye. Ciza baki ya kafin ya buɗe motar ya fita, yana zagayowa inda take ya buɗe ya ce, "Get out your fucking body out. Get your fucking body out of my car." Make kafaɗa ce tana harɗe hannayenta a ƙirjin ta ce, "Babu inda zan je. Ta yaya zaka ɗauke ni a local area ɗin nan? Zaka sauke ni a local area ɗin nan? An baka gama irin shigar da ke jikina bane? Babu inda zan je ni." Sai a sannan ne mata ya san ma irin shigar da take a jikin nata. Doguwar riga ce mai hannun vest irin ta Turawa wanda ko gwiwa ma bai kai mata ba. Duk fararen cinyoyinta a waje, kanta kuma headband kawai ta saka tare da kama gashin da ta dan da ɗan ribbon ɗinta ta ɗan kama ɗan gashin ta ƙarami. Kauda idanunsa yana sake jin yadda zuciyarsa ke tafarfasa. Tabbas idan ya barta a haka bai kyauta wa iyayenta ba. Sometimes kana yi wa mutum abu ne saboda irin halaye masu kyau da na kusa da shi kuma waɗanda kake jin kunyarsu suka tara. Idan ba haka ba, wasu mutanen halinsu ma kaɗai ya isa idan suna dab da faɗa wuta ba su ma sani ba. Ka kauda idonka a zummar cewar kai ɗin ma baka san da wutar ba a wurin. Zagayawa ya koma cikin motar tare da fisgarta a tsiyace, kai ka ce me ya ɗauko, kai ka ce zai ɗauke kan kwaltan ne. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.